Al'ada ce sananna ga cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, bullowa da shirye-shiryen ba da tallafi ga dangogin mabukata daban-daban, musamman a lokacin azumi, da kuma gudunmuwa ga 'yan gudun hijira. La'akari da matsin tattalin arziki da yanzu haka al'umma take ciki, musamman sanadiyar janye tallafin man fetur, cibiyar ta raba tallafin shinkafa ga mabukata kimanin 200, inda kowannensu ya samu tiya 2 don rage masu raɗaɗin mawuyacin halin da ake ciki. An dai kyakkyawan tsari ta hanyar buɗe rijistar waɗanda aka zaƙulo don amfana da tallafin tare da lambobin wayarsu, kazalika da ba su katin shaidar karɓar tallafin.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ina godiya ga waɗanga shugabanni da suka taimaka mana, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa game da wanga al'amari da suka yi mana, kuma mun ji daɗi sosai.
Gaskiya wannan shinkafa tiya 2 ina jin ta kamar an bani buhu 2 na shinkafa, sabida dalili an mun shigo wani yanayi na rashi wanda mu talakawa ba mu da shi. Ina sana'a ce ta kabu-kabu, tun ina zuba irin mai in cika tanki, yanzu ya kai akan babu mayan gada yayi tsada, ya kai har 620. Ina zuba yanzu lita guda kawai 620. To nawa ni samu abun da na yi cehwane, nawa ni sayi shinkafa?
Shugaban cibiyar kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sahaba da ke Samarin Gusau, Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano, wanda ya jagoranci raba tallafin, ya ce gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal shine ya ɗauki nauyin hakan kacokan daga aljihunsa a matsayin gwaji.
Babu shakka mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal shine wannan tunani na cewa ya kamata a tallafa ma jama'a. To shine ya ce to tunda mun saba wannan aiki, mu yi shi a matsayin gwaji, domin in ya ga yayi to yana so ya faɗaɗa shi ya zama ƙarƙashin gwamnati kuma ya game jiha ɗin gaba ɗaya. Ya ɗauki miliyan 1 ya bamu cikin aljihun shi, mu ce mu fara. To shine muka yi wannan shiri wanda nan gaba insha Allah za mu gwada mashi, zai ga yadda shirin ya gudana.
Sheikh Mai Kwano ya yi amfani da wannan damar inda ya kira ga sauran al'umma, musamman ma mawadata, da su masu bi sahu.
Babu shakka wannan kamata ya ce mawadata, 'yan siyasa, sarakuna, masu hannu da shuni su ci gaba da irin wannan ayyuka domin a rage mutane raɗaɗin da suke ciki na wannan cire tallafi na man fetur da aka yi a Najeriya.
Ana dai sa ran wannan aiki alkhairi ya ɗore da kuma game lungu da saƙo na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.